Babu wani masallaci da na sani a cikin jami'an nan kaf da aka ba shi irin wannan lasisi. Me yasa za a ba wa ɗariƙar Tijjaniya? Idan aka ba su, suna da 'yanci, ɗan Najeriya ne, to sai a ba wa ɗan ɗariƙar Ƙadiriya. Gobe kuma sai ɗan Izala su ma su nema su ce a ba su, saboda nan ba a yin harkokin Izala. Daga baya sai Salafiya su nema su ce su ba ɗan ƙungiya ba ne, su ma a ba su, su ba sa son irin na ɗan Izala. Daga baya ɗan Shi'a ma su nema. Don Allah, in muka buɗe irin wannan ƙofar, ATBU za ta zauna lafiya? Kuma za a karantar da addini irin yadda yanzu muke yi?
Mu abin da muka sani shine duk abin da kundin tsarin mulki bai hana mutum wato ya yi shi ba a sha'anin addini, matuƙar ba zai cutar ba, jami'a ba za ta hana shi ba. Kamar yadda na gaya maka, akwai masallatan da ake sallah saboda convenience a jami'a din, ba wai a wannan kaɗai ba, akwai su da yawa. Kuma ina tabbatar maka a yanzu haka, kamar yadda baka example, akwai mutanen ƙungiyar Izala na Jos, su ma akwai yadda suke sallar su ta kamsu salawati. Ai ba wai rabin ba rabuwar kai ba ne. Haɗin kan musulunci, abin da muka fahimce shi shine a haɗu a zauna lafiya kuma a dinga yin abubuwa a bai ɗaya. Amma wajen gudanar da kuma tsarin addini, kowa irin nasa. Yawa, matuƙar kuma kana buƙatar convenient place da zaka yi, jami'a ba ta da hurumin da za ta hana ka, domin constitution ya hana ka dakatar da mutum daga wajen tafiyar da addininsa. To gaskiya yadda abin ya kasance, ni a matsayina da kuma ina ga majalisar gudanarwa ma na jami'a, mun yi mamaki yadda limamai namu da liman da shi mataimakinsa suka hau mumbari suka sanar da saukansu akan limanci bisa ga wani abu wanda yake watakila su ba zauna da su ba da sauransu, kuma suke zargi cewa jami'a ta yanke wannan hukunci ba tare da an tuntuɓe su ba. To ina so jama'a su fara ganewa tukunna. Na farko, jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da take nan Bauchi jami'a ce wanda ta ƙunshi addinai daban-daban, kuma ta ƙunshi ɗariƙu daban-daban a cikin addinin musulunci da ƙungiyoyi daban-daban. Akwai mutane da yawa 'yan cikin Najeriya da 'yan ƙasashen waje waɗanda suke cikin jami'a suke karatu, wanda a musulmai ɗin ma akwai 'yan ɗariƙun wasu ƙasashe wanda za ka samu kamar daga Pakistan ne da sauransu, waɗanda ɗariƙunsu ma ba irin namu ne wanda muka sani ba. Amma a kullum ita jami'a abin da take so shine daga an zauna lafiya. Amma hidimar addini jami'a ba ta da wani hurumi kai tsaye. To saboda haka mu muna da campus guda biyu. Akwai campus na Yalwa, akwai kuma campus na Gubi. Kuma a duka waɗannan guda biyu akwai masallatan Juma'a guda ɗaya ɗaya. Amma kuma wannan bai nuna cewa ba wasu masallatai da ake kamsa salawati ba. So abin da yake faruwa kuma shine duka musulman jami'a ana ƙarƙashin abin da ake kira Muslim Umma. Kuma Muslim Umma ɗin nan, wato al'ummar musulmai, tana da shugabanninta wanda ake kira Majalisar Shura. To Majalisar Shura ɗin nan ita ce take da haƙƙin komai wanda ya shafi na addinin musulunci. To kamar yadda na gaya maka, ba abin da majalisar jami'a gudanarwa ta jami'a take buƙata illa ta ga an samu zaman lafiya. So akwai kungiyoyi daban-daban kuma na wasu a ɗariƙu da ƙungiyoyi haka na addinin musulunci, wanda akwai yan Izala, akwai sauransu haka. Kamar ina sane da cewa ƙungiyar Izala na Bakin Kura akwai gunda suke yin sallah da sauransu. To duk wannan bai hana ba kamsu salawati ka yi ta yanda dan kundin tsarin mulkin Najeriya ya baka izini ka yi addinin ka yanda kake so, matuƙar ba zai cutar da kowa ba ko ba zai cutar da ƙasa ba. To saboda haka su ƙungiyar su ta ɗariƙar Tijjaniya Timsa sun zo sun nemi izini cewa su a matsayin su ma na musulmai wanda suke cikin Muslim Student Society, wanda kuma suna biyan dues su, kuma masallacin nan su ma nasu ne, a ba su izini su dinga yin wani ɓangare na bukatun addinin su, wato shine wazifa. To ita majalisar shura ta hana wannan. Da su kuma suka ga cewa ba za su iya zama babu wazifa ba. To saboda haka sai suka rubuto a rubuce zuwa jami'a. To jami'a bata ɗauki wani mataki ba sai da ta kira majalisar shura na jami'a, ta kira su ƙungiya ta Timsa, wato majalisar shura a ƙarƙashin shugabancin Dr. Yans Adamu, da kuma su ma ƙungiyar su ta Timsa a ƙarƙashin Professor Hassan Muhammad. Aka zauna da rijistra da shugabannin tsaro, musamman Professor Dalhat Hamid, Dalhat Bala Suleiman, wanda dukansu dai da masu ruwa da tsaki. Yawa, Vice Chancellor ya kafa kwamiti, aka zauna aka tattauna wannan magana ta ina za a fito mata. To a nan dai still majalisar shura suka ce ba za a yi wazifa a babban masallaci na Gudu ba. To shi ne aka yanke hukunci, to tunda suna so su kullum sun yi sallolinsu su dinga yin wannan wazifa da sauransu, a ba su izini su ma su gina masallacin da za su dinga yin sallah a wurin, kuma jami'a ta ba su izinin wannan fili wanda za su yi, ba kuma fili na sallar Juma'a ba. Kowa ya san wannan. Bayan da za a yi dama jami'a ta rarraba ta yi sanadin da za a samu rarrabuwar kan musulmi. Masallacin Juma'a na Gubi Campus zai ci gaba zama shine kaɗai masallacin Juma'a, duk musulmai za a taru a yi sallah ma kamar yadda kowa yake kamsu salawatinsa.
A wasu gurare a cikin jami'a saboda convenience, ka gane, su ma su iya zuwa su yi sallar su a nan masallacin nasu, su yi wazifofin su da sauransu ba tare da an musu wata tsangwama ba. To wannan shine matakin da jami'a ta ɗauka. To amma abin mamaki sai ga shi limamai sun zo suna sukan wato ita majalisar gudanarwa akan matakin da ta ɗauka, cewa shi liman yana cewa yana matsayin liman ba amma sanar da shi ba. To alal hakika akwai wani abun lura a nan. Ita jami'a ba ta da wani direct line of communication wani abu da ya shafi wato ta gudanar da harkar addinin Musulunci ko na Kiristanci ko na wani abu a jami'a, sai dai ta harka da shugabannin wannan addini. Saboda haka ita jami'a tana dealing da majalisar shura ne na Muslim Umma a ƙarƙashin shugabancin Dr. SMS Adamu. Kuma wannan majalisar shura su suke naɗa liman, su ne da discipline ɗinsa, su ne ma za su iya sauke shi su naɗa wani. Ka fahimce ni? Ba jami'a ba, jami'a ba ita ta naɗa limamai ba. Saboda haka duk abin da matakin da jami'a ta ɗauka ba ta da direct line of communication tsakaninta da limamai. Limamai ko menene nasu za su yi shi ta ƙarƙashin majalisar shura ne. Wannan tabbatar maka majalisar shura da sanin su ake wannan abu a tsakanin su, sai da na gama nan gaya maka an yi zama ba ɗaya ba, ba biyu ba, don a ga cewa an kawo maslaha ɗin, kuma da sanin su aka aikata wannan. So wayannan dai su ne abin da jami'a take so jama'a su gane akan wannan takaddama da ta faru. Ai jami'a ba ita ta ja wannan abu ba. Kamar yadda gaya maka, shi babban limami na masallacin mu, Professor Mansur Isa Yalwa, da shi mataimakinsa Dr. Umar suka raba kansu. Shi liman ya tafi Yalwa campus, shi mataimaki ya je suka hau kan mumbari kamar kan dukkan musulmai, al'ummar musulmai, suka yi wa'annan bayanai. So ina tabbatar maka wannan shine ta da wannan cece kuce. Kuma dama ba yanda za a yi idan an ɗauki wannan mataki bai kawo irin wannan rudani ba, musamman ganin cewa akwai wato wani delicate, wato dan bambance bambancen da ke tsakanin musulmai. Zaka samu wato manya ma masu hankali ma wani lokaci yakan ja su kaga sun shiga aikata kuskure. To balantana kuma yanda ka gani a cikin media da social media, dama matasa ne da sauransu wayanda kusan ba su da control akan irin wayannan abubuwa din. So dama mun san haka zai faru, kuma ba abin da jami'a za ta iya akai, tunda mu ba mu muka kirkiro shi ba. Kuma su da suka yi wannan abu, ina ga su ya kamata su fito su sake neman hanyar da za su gyara a controlling din emotions din mutane. In kuma har haka bai faru ba, mu dai abin da muka sani shine majalisar gudanarwa ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa University za ta tabbatar da doka da oda a cikin jami'a, kuma za ta tabbatar da adalci a cikin jami'a, kuma za ta tabbatar da cewa irin wayannan bai zama hautsaniya ga abin da aka kafa jami'a, shine a zuwa nemi ilimi a cikin ta ba.
Wasu suna ga hakan ƙofa ne wa sauran ƙungiyoyin su ma su fito su nemi fili don su ma su yi kalan nasu gini. Hakan shi yasa limaman suka kauce. Shin jami'ar ATBU tana kan bakanta kowane ƙungiya ko kuma kowane ɓangare in sun zo za su iya samu kamar yadda aka ba wa Tijjani?
Wato Abdulaziz, constitution ɗin Najeriya, kundin tsarin mulki ya ba kowa izini addinin sa yadda yake so ba tare da tsangwama ba. Kuma ko a nemi izini ko kar a nemi izini, masallatai zaka gansu. Yanzu ka ɗauki Bauchi ga baki ɗayanta a nan, in ka je fada zaka samu ana sallar Juma'a nan masallacin sarki, amma a cikin masallacin akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Kadiriya, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan ba 'yan Izala, amma zaka samu akwai 'yan wasu group daban-daban wanda suke sallah a masallacin fada. Wannan bai hana sarki yana kallon su a unguwarsu su gina masallacin wanda Tijjaniyancin su kawai suke da abin, ko 'yan Kadiriya suna mandilin su da sauransu. Ka fahimta? Constitution bai hana su ba. Mu abin da muka sani shine duk abin da kundin tsarin mulki bai hana mutum wato ya yi shi ba a sha'anin addini, matuƙar ba zai cutar ba, jami'a ba za ta hana shi ba. Kamar yadda na gaya maka, akwai masallatan da ake sallah saboda convenience a jami'a din, ba wai a wannan kaɗai ba, akwai su da yawa. Kuma ina tabbatar maka a yanzu haka, kamar yadda baka example, akwai mutanen ƙungiyar Izala na Jos, su ma akwai yadda suke sallar su ta kamsu salawati. Ai ba wai rabin labarai rabuwar kai ba ne. Haɗin kan musulunci, abin da muka fahimce shi shine a haɗu a zauna lafiya kuma a dinga yin abubuwa a bai ɗaya. Amma wajen gudanar da kuma tsarin addini, kowa irin nasa. Yawa, matuƙar kuma kana buƙatar convenient place da zaka yi, jami'a ba ta da hurumin da za ta hana ka, domin constitution ya hana ka dakatar da mutum daga wajen tafiyar da addininsa. Na tabbatar ma inda a ce majalisar shura ta yadda ta ba su wani lokaci kamar yadda aka roƙa, su dinga zuwa lokacin kawai suna yin wannan wazifar su tashi, maganar a gina masallaci ma bai taso ba. Dan to be fair, dama ba cewa suka yi a ba su wuri su gina masallaci ba. Nan dai masallacin kowa da kowanne suka ce a ba su izini suna zama suna yin wazifa, kuma aka nuna bai zai yiwu haka din ba.